In ka ga gwagwarmayar da muka sha a jam'iyyar PDP da wulaƙancin da aka yi mana a jam'iyyar PDP tun daga kan matakin local government na shugabanci, inda wani ne shawara yake da tuni ya bar jam'iyyar ma, duba da wahalhalu da yake mata. Amma cikin ikon Allah sai gashi Allah ya danƙwala mana danƙwalelar kujera ta maƙogwaro ce. Duk inda aka ce ma maƙogwaro, a nan rai yake. Aka ɗauko yaron gidan Abdulmajid Mai Yaƙi, aka ce kai ne maƙogwaron jam'iyyar. Ba wata ƙofa da ba za a kulle da shi ba. Godiya ce zan miƙa ta musamman ga jagorori na jam'iyyar PDP.
Babu jahili illa da zai zo ya ce mun gwamnati tana da faɗi, faɗin uwarka.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu.
Sunana Kabiru Adamu Kafin Mai Yaƙi, mataimaki na musamman ga Honorable Abdulmajid Mai Yaƙi, jagoran jam'iyyar PDP na ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji.
Me ke tafe da kai wannan waje a yanzu?
To alhamdulillah, abin da yake tafe da ni a wannan fili na wannan gidan rediyo mai albarka, gidan rediyon Freedom, shine miƙa saƙon godiya ta ga jigogi da jagorori na jam'iyyar PDP mai albarka na jihar Kano. A madadin jagora na jagoran jam'iyyar PDP na jihar Kano, Honorable Abdulmajid Mai Yaƙi.
Duba da cewa akwai ɗan sato kasa katsi da yake ɗan tasowa, ana ganin cewa kamar shi jagoran naka mutum ne wanda yake ba mazaunin wannan yanki naku ba, kuma kuna ƙoƙarin ganin cewa shi ne zai jagoranci ita wannan jam'iyya, kamar suna ganin cewa ba shi ya cancanta ba, wani ya kamata a zo a ɗora a wannan layi. Ya kaka kalli wannan magana?
To ai magana ba ma ya zaune a yanki, amma dai ai haifaffen yankin ne. Ƙarshen magana ma yanzu wanda ma yake riƙe da madafun iko a yankin ma shi ba ma ɗan yankin ba ne ba. Ƙarshen ma rashin zama ne, ba ma ƙabilar mu ba ne ba, ba ma jinsin mu ba ne ba, wani yare ne na daban. Yasa duk wannan kwamacalar da kake gani ana ta yi muke ta nadama. Ba Allah ne ya ɗora mana ba, mu muka ɗora kanmu. Sai dai mu ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mun ɗauko na ƙabila na daban ya zo yana ta mana irin abubuwa na ƙabilu. Dole mu shiga cikin cakwakiya. Babu aiki, babu aikin, babu gina ɗan adam. Constituency project ya mai da shi nashi. In an ba kawo motion ba komai, mu dai ga mu ga kaga hawa na uku na huɗu yake kai a yanzu, ba mu mori komai ba. Ba na haufi, duk wani ɗan ƙaramar hukumar Kiru da Bebeji ya san haka.
To wai ana ganin cewa ku jam'iyyar taku da kuke yin ƙoƙarin yin adawa domin ganin kun kawo sauyi a wannan yankin, ku kanku shugabancin naku yana cikin wani hali wanda yake ba a san inda ya dosa ba.
Ba wani hali da yake ciki. Ba wani hali da yake ciki. Jam'iyyar PDP kamar kowace jam'iyya akwai rikici na jam'iyya, kuma ba da wata jam'iyyar da take ci gaba a ƙasar nan ba tare da kaga rikici ba. Wannan rikicin da kake gani ana yi ko na wancan na ai matakin nasara ne. Ta musamman ma yanzu da Allah ya kawo mana canji, ya ba mu zaɓaɓɓen shugaban jam'iyya na PDP na jihar Kano. Maslaha fa aka ce, daman maslahan muka nema, kuma sai Allah ya ba maslaha. To wannan shi ma shine babban ci gaba ma, babban mun tabbatar da cewa Allah ya karɓi addu'ar mu. Allah ya karɓi addu'ar mutanen mu, Allah ya karɓi addu'ar jam'iyyar PDP, Allah ya karɓi jam'iyyar duk wani talakan Najeriya. Allah ya kawo mana canji, ya ba Honorable Yusuf Ado Kibiya.
Kana ganin cewa karɓar ragamar jam'iyyar da ya koma hannunsa kamar cewa wani ci gaba ne da ita jam'iyyar?
Ba ƙarami ba kuwa. Izuwa yanzu kawai kaga dai 'yan satuttuka ne da yin zaɓen, amma mun ga canji.
Kamar wani
Yau ba gani ma ka gani a Freedom Radio ba ina faɗan albarkacin bakina. Da in zo in faɗa mana akan jam'iyyar wa ma san an ma fara mantawa da PDP. Amma zuwan shi da samar da Honorable Abdulmajid Mai Yaƙi a ƙaramar hukumar Kiru da Bebeji ya hura wa PDP rai a Kano ta Kudu gaba ɗaya. Cikin ikon Allah kuma sai Allah ya kawo sabon shugaba wanda kai tsaye mu 'yan PDP muke kiran shi maslaha.
Wa kenan?
Honorable Yusuf Ado Kibiya.
Shine maslaha?
Shine maslaha. Haka muke kiran shi a maslaha. Duk ɗan PDP maslaha ya san shi. Sai kuma Allah ya ba maslaha. Ga maslaha ta tabbata, in dai mutum maslaha yake so a jam'iyyar PDP to ya zo yayi. Ga maslaha ta samu. Ga Yusuf Ado Kibiya. In kuma ba maslaha da kuma dama an turo ka ne daga wata jam'iyya domin ka haifar mana da matsala a cikin jam'iyyar PDP, to Allah ya fi ka. Allah ya kawo mana maslaha mu.
Shi kuma gwanin naku fa?
A Honorable Abdulmajid Mai Yaƙi a kullun daman shi tambihin da yake mana kenan. Zaɓin Allah shi za mu bi, ya ce mu ta addu'a Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi, kuma sai Allah ya zaɓa mana shi. Duba da haka aka ƙara, in ka ga gwagwarmayar da muka sha a jam'iyyar PDP Da wulaƙancin da aka yi mana a jam'iyyar PDP tun daga kan matakin local government na shugabanci. Inda wani ne shawara yake da tuni ya bar jam'iyyar ma, duba da wahalhalu da yake mata. Amma cikin ikon Allah sai gashi Allah ya danƙwala mana danƙwalelar kujera ta maƙogwaro ce. Duk inda aka ce ma maƙogwaro, a nan rai yake. Ana yanke maƙogwaro shikenan ka mutu. Ko kaza ta maƙogwaro ake yanka ta. To sai Allah ya bamu maƙogwaron jam'iyyar PDP, aka ɗauko yaron gidan Abdulmajid Mai Yaƙi aka ce kai ne maƙogwaron jam'iyyar. Ba wata ƙofa da ba za a kulle da shi ba.
To shi kuma gwanin naku fa?
Gwaninmu muna A an bashi komai, shi aka ba komai.
Da ba a bashi komai ba.
Ai shi aka ba komai. Gashi yaron sai shine maƙogwaron jam'iyya nake baka labari, ɗan jarida. Ai shi aka ba komai. Ai an game mishi komai. An game mishi komai. Kuma gashi cikin ikon Allah aka kuma bashi Yusuf Ado Kibiya a matsayin shugaban jam'iyya. Ai an mai komai, maslaha fa.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine godiya ce zan miƙa ta musamman ga jagorori na jam'iyyar PDP, musamman jagoran PDP na jihar Kano, akwai Sanata Malam Ibrahim Shekarau da Ambasada Aminu Bashir Wali da Sanata Bello Hayatu Gwarzo da jigonmu, jagoranmu Dr. Yunusa Adamu Dangwani da Alhaji Kabiru Kama Ƙasa da Hajiya Zainab Audu Bako da Hajiya Ladidi Dangala da Yahaya Bagobiri. Godiya ta musamman gare su. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ɗaukaka mana jam'iyyar PDP.